Jama'a, assalamu alaikum, da fatan kowannen ku na cikin ƙoshin lafiya kamar yau da wato yadda muka saba ko ta ranar Asabar cikin wato shirin Abu Namu Magani a Kwaɓe Mu, akwai wato maudu'in da muke kawowa a ko da yaushe mu sa mu tattauna a kai. A yau dai duniyar mata muke ciki, saboda da dama akwai wasu mata da ana tafiya ne kawai ba tare da an san wasu abubuwan da ke faruwa ba. Saboda a da zaka ji idan mace ta haihu tana kusan fiye da kwanaki 40, in dai har jini bai yanke mata ba, za ta ci gaba da zama ne ba tare da ta yi sallah ba sai har wannan jinin ya wato ɗauke. Akwai jinin haila da kuma za mu yi ƙoƙari mu yi magana, akwai kuma jinin cuta da duk dai za mu yi ƙoƙari mu tattauna a kai a yau. Kuma a gaskiya abu ne wanda yake da muhimmanci sosai, saboda mata ana samun cikas cikin wato irin wa'innan abubuwa. Da dama suna nan da suke fuskantar matsaloli game da wannan lokacin sallah da kuma yanayin da za su tafiyar da rayuwarsu da wato wannan jinin, musamman kamar mace wacce ita take da wannan jinin cuta da za ta iya ta kwashe shekaru da dama tana wato yin jini ba tare da ta san yadda za ta yi ba. Wasu matan da dama ba sa sallah idan sun kamu da irin wa'innan wato ko na ce irin wannan cutar, sai ka gani sam-sam ita ba ta sallah. Kuma dai muna tare da malamar da za ta yi mana bayani a kai dalla-dalla insha Allahu. Allah ya taimaka mana kuma Allah ya sa wato kamar yadda dai muka soma cikin ƙoshin lafiya za mu ƙare shi kuma cikin ƙoshin lafiya, kuma Allah ya sawwaƙa mana duk wani abubuwan da wato za mu faɗa a nan. Kuma muna roƙonku da cewa a koda yaushe muna magana, ba wai ilimin ne muke da shi da yawa har muka fi wasu ba, muna dai ƙoƙari ne da mutane domin mu wayar wa mutane ko kuma na ce al'umma da kai. Ya kamata a ce daga cikin ku idan akwai waɗanda suke wato da waɗannan wato ilimin, su ma suna iya su tofa nasu albarkacin bakin, suna iya su wato su sako mana sautukan su saboda yi mana gyara, ko kuma za su iya su yi ƙorafi akan waɗansu abubuwan da suka ga bai dace ba da ko kuma ya dace, ko kuma akwai waɗanda za su iya su ƙara mana waɗansu abubuwan. To da fatan dai an saurare mu da kunnen basira. Malama Aisha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda muke magana, za mu yi magana ne akan wato jinin haila, jinin biki da jinin cuta. Sanin mu ne mata da dama, kasancewa ma kuna da makaranta, kuma mata da dama suna yi muku tambayoyi dangane da irin wato abin da suke fuskanta game da jini. Kuma ya kamata a ce a yanzu mu yi ƙoƙari kuma ba da bayani. Kuma abun da ya ja hankali na a kai, saboda akwai wata mata da ta taɓa wato yi miki tambaya game da jini, kuma kika zauna kika bata bayani dalla-dalla inda ta saurare ki. A yau dai da farko abun da muke so mu fara tambaya, wato rarrabewa cikin wato haila ma na farko shine muke wato buƙata mu fara tambayar ki a nan.
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ya ikhwatal iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Na'am, bayan gaisuwa na addinin musulunci, kamar da 'yar uwa ta ce, za mu yi bayani akan hukuncin da ya danganci wato mata. Idan muka ce mata, muna nufi za mu yi bayani akan wato jinin haila da jinin haihuwa da jinin biki. Da farko Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'aninsa ya yi magana akan haila, yake cewa bada a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa yas'alunaka anil mahid qul huwa azan fa'tazilun nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatahurna. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna tambayan ka game da haila, kuma ka ce musu haila wato ƙazanta ne, su nisanci mata a lokacin da suke haila. Da farko za mu fara cewa menene haila?
Menene haila? Haila wata wato jini ne wanda yake fitowa daga mahaifan mata, wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicce mu. Idan mace ta tashi a ƙaramin lokaci, wato bata tana da mahaifa a cikinta, har sai wato lokacin da ta girma, a wannan lokacin haila yake zuwa. Malamai suna cewa a wani shekara mace take fara haila, sannan kuma a wani shekara take dainawa.
Daina haila.
Ya zo a cikin littattafai da dama, malamai sun yi ittifaƙi cewa ita mace tana iya fara haila a shekara 9. Kada kina da ‘yarki, ‘yarki ta ga jini a shekara 9 ya baki mamaki.
Ka yi mamaki.
Mace tana iya fara al'ada daga shekara 9. Idan kuma jini da zai fito mata bata kai shekara 9 ba, wannan wani rashin lafiya ne.
Wato idan dai ta ga kamar a misali shekara 8 ya zama rashin lafiya ko bakwai.
ko 7 ko 6 Jini ya fito ta farjin ya mace, wannan kan ba al'ada ba ne. Amma in ta kai shekara 9, ya fito a shekara 9, idan ya fito a shekara 9, to ya kamata wato a nuna mata yanda jinin al'ada yake. Kuma ina jawo hankalinmu da farko, wato mu iyaye, a duk lokacin da muka ga cewa 'ya'ya matanmu sun soma girma, abin nan ya sunan shi, mama ya soma fito musu irin ƙirgan dangi sun soma gashi, lokacin za kamata mu nuna musu ya ya kamata su zauna, ya ya kamata su tsare kansu, kuma mu ringa gaya musu cewa akwai abin da yake zuwa. Kada 'ya tana nan bata san menene jinin haila ba.
Haila ba.
Allah da kansa ya ce jinin haila ƙazanta ne wanda yake fitowa a cikin mahaifa, kuma yana fitowa tun daga shekara 9 har zuwa shekarun da ya tsaya, domin yanayin mata shine yake sa ya tsaya, ba iyakance masa shekarun da zai tsaya ba.
Daban-daban. Adadin
Don za ki iya tsintan wata tana da shekara 60 ma tana al'ada.
Tana haila.
Za ki iya ki tsinci 'yar shekara 45 ya tsaya mata. Za ki iya ki tsinci 'yar shekara 40 ma ya tsaya mata. Wannan yana da yanayin mata ne. To shi wannan jinin ba ciwo ba ne, haka Allah ya halicci mace domin ita tana da mahaifa. Idan ta kai wannan shekarun, ana cewa daga zaran mace ta wato ta al'ada ya fito mata, yana nuna cewa ta isa ya mace, ta isa shekarun da za a sadu da ita kuma ta ɗauki ciki. Domin zuwan haila yana nuna cewa mahaifan cikinta ya riga ya girma, matuƙar ta sadu da ɗa namiji za ta ɗauki ciki. To wannan jinin kuma yana da iyakancewa. Mata sun kasu kashi uku akan haila. Akwai mace wacce ta saba, almubtada, wacce ta saba. Akwai almu'ada, wanda ta riga, wato wacce ta fara. Na farko ita ce wacce ta fara.
Ta fara.
Yarinya ba ta yi haila ba, ga satinta na hailanta na farko.
Ita ce wacce ta fara.
Sannan kuma ita wacce ta riga ta saba. Sannan kuma akwai kuma mai ciki. Akwai mai ciki. Mai ciki ma akwai inda aka ce tana al'ada, amma kuma a bincike ya nuna rason leka, wato kaɗan ne daga cikin
Tana haila. mata waɗanda suke haila lokacin da suke da ciki.
Domin ko likitoci ma na ce da zaran kin ga kina da ciki, kin tabbatar kina da ciki, in dai jini ya fi zo miki, kar ki yi wasa da kanki, ki je asibiti.
Asibiti.
To mata sun kasu wannan jini, wacce ta fara ita idan jini ya zo mata za ta zauna tana jini wato har tsawon idan jini bai tsaya ba.
Domin akwai Kamar wasu matar, ko kuma kamar yadda kike maganar cewa wacce ta fara, daga cikinsu zaki gani mafi akasarinsu kwanaki 3 suke yi na wannan jini.
To mu yi tambaya cewa ma kwana nawa, muddu nawa mace take iya ganin haila? Malamai sun yi bayani cewa mace tana iya ganin haila na sa'a ɗaya, 24. Kwana ɗaya.
Kwana ɗaya ya tsaya.
In ya zo kwana ɗaya ya tsaya, shikenan hailanta ya Kuma ana iya kuma ci gaba har zuwa kwana 3.
Ya ƙare. To akwai ɗan bayani dangane da mace wacce kika yi maganar cewa tana iya ta yi kwana ɗaya kawai hailanta ya tsaya. Wato tambaya ne da ya zo mini kawai hakan nan aka. Ita wannan matar Da idan misali ko na ce idda take ciki, idan wannan jinin ya zo kwana ɗaya kawai ya ƙare, ta irga cewa iddanta ɗaya ya kau kenan. Har idan ya zo ya sake zuwa, inda a cikin watanni ya zo sau uku hakan, iddanta ya ƙare kenan.
kuma zuwa Eh, zai iya zuwa sau uku, amma kuma ai da akwai kwanaki da ake ba
ƙayyadewa
dawowan wani haila. Dawowan wani haila mafi ƙarancin kwanaki malamai sun ce, waɗansu sun ce zai iya dawowa a kwana 10, waɗansu sun ce zai iya dawowa a kwana 15, sati 2. Amma a lissafin da aka yi har a yanzu, a binciken da ake yi, a kuma sababbin wato littattafai waɗanda ake rubuta su musamman
da yake ilimi na ci gaba da
domin mata, mace tana iya tsawon idan ta fara haila tana iya yi har ta kai kwana 10, kwana 14, har ta kai kwana 15. Idan ta kai kwana 15 in bai ɗauke ba, za ta yi wanka ta yi sallah. In ta yi wanka.
To misali ga wacce take da kwana 3 a haila, kwana 3 ne take haila.
Wannan wacce ta saba.
Wacce ta saba a kwana 3 haila. To yayin da idan wannan hailan ya zo kuma bai yanke ba, yaya za ta yi?
Ita wancan da muka yi magananta da farko wacce ta fara, idan kwananta ya kai 15, yanzu za ta tsaya ta yi wanka ta yi sallah.
Idan ta san cewa kwana 3 take yi, amma yanzu idan ta kai kwana 15, magana ne wato muna so mu yi saboda dalla-dalla.
Ita wacce take ta riga ta saba, yanzu kamar da kika ce wannan ta saba ita kwana 3, yanzu sai jinin bai ɗauke mata ba. Jinin bai ɗauke mata ba, malamai suka ce za ta ƙara kwana 3.
Okay.
Za ta ƙara kwana 3. In ta ƙara kwana 3 bai ɗauke ba, to ya zama jinin ciwo.
Ciwo.
Eh. Don akwai wanda suka ce za ta iya ƙara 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 har ya kai abin nan.
Kamar kwanaki uku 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 so uku.
Eh, amma dai ta ƙara ukun ta tsaya ta nemi magani ya yi abin nan. Ya fi.
To wacce kuma take kamar misali kwanaki 7 ita kuma?
Wacce take kwana 7, idan jini bai ɗauke mata a kwana 7 ba, ita za ta ƙara kwana 3.
Uku ita ma.
Eh, amma kafin jinin ya ɗauke, ina za mu ɗan koma baya mu gane yaya jinin haila yake.
Yake.
Eh, mu ringa wato hira da 'ya'yanmu, mu ringa gaya musu symptom da haila yake yake zuwa, domin haila bai zuwa haka kwatsam. Haila yana zuwa da alamomi.
Da ɗan aike da wayansu abubuwan da mace take ji a jikinta.
Akwai ciwon mara, akwai ciwon kai, akwai jiri, akwai rashin daɗin cin abinci, sannan akwai Kasala, akwai kuma tashin zuciya.
Da kuma tashin zuciya.
Wata ma yana sa ta zazzaɓi.
Wata har tana haraswa ma.
Eh, wata yana sa ta fishi, ɓacin rai. In aka yi mata magana ta ringa fishi. Duk wa'innan alamomi ne da ya kamata wato mu ringa
bibiyan 'ya'ya da su idan
mu kula da 'ya'yanmu, mu ringa ma gaya musu ma, mu ringa ma hira da su. Kullum ina faɗa idan na zo kan wannan plateau nake ce har yanzu ba mu ci gaba ta gurin wato haɗa waɗansu abubuwa da yaranmu ba.
tarbiyyantar da
Ko da a cikin gidajenmu ne, ya kamata ko da 'ya'yanmu ne, kina da 'ya, ina da 'ya, maƙwabtai ma suna da 'ya'ya, ko da 'ya'yan ba yawa, mu kawo su gida mu ringa musu wani darasi musamman, musamman ma na zuwan hailan nan. Domin musulunci ya yi magana akan haila, mu mata mu ne muke haila, wajibi ne kuma mu san wannan hukunce-hukunce. Bayan shi zuwan hailan yanda yake zuwa da alamomi, shin yaya haila yake zuwa wa 'ya mace?
Saboda an rarrabe yadda jinin haila, jinin biki da wannan jinin cuta.
Eh, jinin ɗaya a rabe suke. Jinin haila shi idan ya zo kusan a jiki, ke mace ne, ni ma mace ce.
Kana jin zuwansa.
Yawwa. Idan zai zo, da yanzu yanda muke zaune nan, da za ki ji wani ɗan ɗumi ya zo miki haka a jikinki kina zaune haka inda muke a zaunen nan, ko da a nan ne yanzu zan samu tsarguwa Zan samu tsarguwa a jikina.
a jiki.
Ko ba haka ba, na ji wannan ɗumin na farko zan samu tsarguwa, zan ce ko wannan jinin ne ya zo mini. Kun ga yana zuwa da ɗumi, sannan kuma idan ya zo da ɗumi ana so kuma mu ga kalan jinin ɗin.
Mu ga kalan jinin ɗin, yaya jinin ɗin yake.
Kalan jinin.
Jinin haila, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, yana da rinjaye ta gurin baki, wato bai nan jajawur haka. Ja ne amma kuma yana da rinjaye gurin baki. Idan kuma kika kalle shi ya ɗan kai minti kaɗan, yana wato yana ɗoyi, bi ma'ana yana ƙarni, yana ba da noze, zai ba da tashin zuciya.
Ƙarni. Zuciya.
Haka jinin haila yake, ya fi rinjaye ta wannan baƙi. To da wannan ake ganewa, kuma yana zuwa a hankali a hankali, kaɗan kaɗan yake zuwa, iyakacin kwanakin da wato aka tsayar miki da kwanakinki. Sannan kuma shi kuma jinin haihuwa, shi kuma yanda yake zuwa sai bayan an haihu.
Shi kuma kalansa.
Bayan an haifi ɗa, ɗa ya riga ya fito daga mahaifa, shi ma kalansa ja ne, amma shi ya fi fitowa kamar da muke ce hanta hanta. Eh?
Eh, guda guda.
Yawwa, yana fitowa guda guda. Domin shi idan ba a sa miki napkin sosai kin yi ciko ba, a cikin bacci ma yana iya
Eh, don kuma yana fitowa da yawa.
yana fitowa da ƙarfi a cikin bacci, kina iya ki tashi ki ga shimfiɗan ki duk yayi abin nan.
Ya ɓaci.
Shi sa yanzu da yake an ci gaban haka, mace ta haihu ana yi mata ɗan ciko, a sa ɗan leda domin kada ya jinin ya zo mata hakan nan.
Da sauransu.
Sannan shi kuma Jinin cuta wanda ake cewa jinin istihada, shi wannan jinin ɗin shi jini ne jawur, wanda wato an samu wani ɗan matsala ne a mahaifa ya taɓa jijiya, shi yana fitowa wato jajawur.
Jinin cuta. Jajawur ne shi.
Bai da ƙarni, bai da wani abin nan, shi dai ƙarnin jini dai da aka shina, kamar wato ki ɗauki ko reza ki yanka hannunki haka, jinin ɗin shi wannan jinin istihada haka yake fitowa. Shi kuma bai da lokaci, wato bai da kwanaki, ba a ƙayyade masa kwanaki ba. Zai iya in ya kama mace za ta iya wata guda ma tana yi, in bata je asibiti an bata abin da zai tsayar ko an lura da ita ba, kusan jinin jikinta ma zai iya ƙarewa, domin wani jijiya ne a jikin mahaifa yake samu ya samu Rashin lafiya.
Yake Ke sa matsala.
Kun ga waɗannan jinayen wajibi ne akan mu mu san su, mu yi bayani yanda suke. Shi jinin haihuwa, idan mace ta haihu, daga ranar da ta haihu jini yana iya kaiwa kwana 40. Jini na fitowa daga gare ta, in ya kai kwana 40 sai ta yi wanka ta yi sallah.
Saboda idan muka lura a da, so da dama za ki gani mata suna haihuwa a kai kwana 40, wata matar ma ita jinin haihuwanta baya kaiwa kwana 40. Wata za ta yi mako 2 ne jinin ya yanke. Amma kasancewa an ƙayyade kwana 40, sai su ce sai an kai wannan kwana 40 sannan za a yi wanka a yi sallah.
Eh to, alhamdulillah ala kulli hal, yanzu da yake mata suna karatu sun san hukunce-hukunce, abin da ɗan dama an dawo wato an dawo kan hanya.
An yi
Da kan haka ne, idan mace ta haihu sha ce ba za ta yi sallah ba shi ta yi 40.
40.
Jini ya ɗauke mata, ba a gaya mata hukuncin sallah na kan ta ba.
Mm.
To amma ya zo cewa da a ce ke 'yar baiwa ce, idan na ce 'yar baiwa ina nufin yanzu yanzu kin hau kan tebur kin haihu, an shashshare miki jini, ko kawai sai kika tsince ki kin saka garniture ki sai kika ga ba jini.
Jini. Jini kuma.
Kawai wanka zaki kawai ki kama sallah. Sai an zo haihu, an zo barka a ga kawai mai jego na dokan sallah.
Tana alwala tana sallah.
Eh, hukunci ne, domin hukunci saɓanin hankali ne. Hukunci saɓanin hankali ne. Saboda haka shi muddin jinin haila, kamar da muka ce, yana iya kasancewa 24 mace ta yi haila. Kuma wajibi ne mu san cewa kwanaki
A jinin hailan nan mace tana iya ta yi wata guda tana haila?
Mace ba ta iya yin wata guda tana haila. In ya zama wata guda ya zama jinin ciwo. Ainihin haila a wata, wato a wata, wata yana da sati 4. A lissafin wata ba yana da sati 4 da kwana 2. Wata idan ta yi sati, me ake so mu lura? So da yawa abin da ya sa abinmu yake ci baya, wani sa'in lissafi yake ɓace mana. Kun ga watannin musuluncin nan ba ma lissafinsa.
Ba aiki da shi. Eh, sai an fi lissafi da na Yahudawa.
Ba ma lissafin Muhammadiyya. Yanzu haka da za a zo gurin taro a ce a rufe ƙofar na ce dukkan matan da suke nan kowace mace ta faɗi a wani wata ta fara al'ada.
Eh, watan Muhammadiyya.
Da
Da yawa ba za su faɗi ba, za ce a janvier, février, décembre. Alors que a ba musamman watannin Muharram, Safar, Rabiu Awwal, Rabiu Sani, Jimada Ula, Jimada Sani, Rajab, Sha'aban, Ramadan, Shawwal, Zulqaida, Zulhajj. Wa'annan watanni duka duk ashe ake so mu ringa lissafin hailan mu. Idan mazajen mu ma suka mutu za mu yi takaba duka a cikin wa'annan watanni.
Shi sa wani lokacin muke samun matsala yayin da aka je haihuwa. Idan an haifi yaro misali kaman ƙarfe 4, su a asibiti za su ce maka yaro an haife shi da dare ne.
Eh, da dare ne, haka ne.
O'o, za su ce an haife shi wayewan gari. A halin kuma mu mun san cewa misalin ƙarfe 5 shine garinmu ya waye, ko ba haka ba?
Haka ne.
To a irin wannan lissafin ne dai ake ta ɗan samun cikas har yanzu a rayuwa.
Ana ɗan samun saɓani da kuma wato duk rashin lissafi ne. Domin kika yi lissafi, malamai sun ce idan aka yi kika yi haila mu baki tsawancin haila, domin akwai kwanaki da na taɓa biyawa a wani takarda zan ce ne ko littafi, wani mai bincike ya yi bincike matan zamanin yanzu. A hira da wannan, hira da wannan, an yi magana da kusan mata 100 a maganan haila. Wannan mai binciken ya ce a duk waɗanda ya yi magana da su bai samu matan da ta ce hailanta ya fito mata farko ta ƙare shi a kwana 15 ba. Wato yawanci duk tsawon kwanakin hailan ɗin a kwana 7 yake tsayuwa.
Bakwai.
A kwana 7 yake tsayuwa.
To akwai wasu matan da su kuma saboda kamar yadda kike ce ana hira da mata, to wani lokacin a cikin hira za ki ga ita wannan matar za ta ce ta yi kamar kwana 2, ta yi haila kwana 2 ya tsaya cikin wato a cikin dai wannan wata, sai kuma bayan kwana 3 sai wannan hailan kuma sai ya sake dawowa. To bayan kuma ɗan lokaci sai ya tsaya. Ana ciki dai haka bayan ɗan lokaci kuma sai ya sake dawowa. To daga baya kuma dawowan da ya yi sai ta kuma kamar mako guda ko mako 2 tana yi. To wannan haila ne ko dai ciwo ne wannan?
Eh, da farko ana so mu mata yanzu mu gane. Ki gane cewa a'a ni a farkon wata, wato a farkon wata nake fara al'ada na, ko kuma a tsakiyan wata ko a ƙarashen wata. Domin idan mace bata gane wannan ba, in wannan rikicin ya zo mata za ta shiga cikin rikici.
Ruɗani.
Eh, kuma idan kika gane, ki gane kuma kwanakin da kike haila. Domin a hadisi akwai wata mata da ta zo ta kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa jininta na ta damunta ya tafi, yanzu bata gane ba yaya za ta yi.
Sallallahu alaihi wasallam. Wasa.
Sai annabi ya ce mata ta koma lissafinta na da. Ta yi ƙirga kwanakinta wanda take haila a kai. Idan ta ƙirga kwanakin watan, idan ya zo daidai kwanakin ranan da ya zo sai ta tsaya, ta yi wanka, ta sa ta ci gaba da sa ƙunzugunta, ta ci gaba da sallanta kuma ta nemi magani. Yanzu wanda take idan kika zo da farko, wani alama ne ma yake sa mace ta san cewa al'adanta ya wato Eh, ya ƙare.
Ya ƙare.
Na farko malamai suka ce akwai abin da ake ce musu, ake ce mishi qasdul baida, wato perte blanche, farin ruwa wanda yake fitowa hakan da Yana nan haka fari, yana da yauƙi, yana da ƙarni, kaman ki ɗauki ƙwai yanzu, idan kika ɗauki ƙwai kika fasa kika juye shi, ruwan ƙwan ya tafi, jaune d'œuf ɗin ya tafi, akwai wani abu haka da yake zama a ƙarƙashin ƙwan ɗin.
Daga jikin mace. Kauri.
To mafi yawanci wannan ruwan ɗin shine yake fitowa daga gare mu.
Wato shi bai yi fari fat ba.
Eh.
Kuma shi jinin dai ya ƙare amma wato ina nan kamar yawwa.
Akwai sufura. Yana zuwa sufura kamar ruwan nono hakan nan.
Yawwa.
Wannan idan wannan ruwan yana zuwa yana nuna cewa alaman jini ya ɗauke ko zai ɗauke.
Ya tafi. Saboda wani lokaci in zaki ji a fatawan da ake zaki ji ana cewa sai idan ya zo fari fat kaman da ainihi mutum yake ganin wannan ruwan da yake fitowa a jikinsa.
Eh, shi sa ake son muna gwadawa, ana gwadawa ko da farin yanki ko da abin nan.
Ko kuma da
Wani idan wannan ruwan ya zo kina iya gwadawa, domin idan kika gwada kika sa auduga, in kika ga jini na cikin, yana nuna alaman ki jinin ki na nan amma ya kusan ɗaukewa.
Ƙarewa.
Ya kusan Ɗaukewa. Akwai kuma bushewa, wata kuma in jininta ya ɗauke da ta sa napkin ta na farko na ƙarshe za ta cire shi yana bushe ba komai a ciki.
Bushe.
Wannan shine alama da yake nunawa ya bushe.
Alaman cewa jini.
Kuma a duk lokacin da kika gani, idan kika duba da azahar ne kika ga ya ɗauke, to za ki yi wanka ki sallan azahar, ki yi sallan la'asar.
To akwai wata matan da nake ji ta yi fatawa a kan cewa idan kika misali kin tashi subhi, sai akan cewa ainihi kin san cewa dama ke kina al'ada, ko ba haka ba? To da kika tashi yanzu sai kika lura kika ga cewa jinin naki ya tsaya. Sai ta ce za a koma a je a yi sallan isha da aka bari. Shin hakan ne? Sai idan ka yi sallan ishan da ka bari sannan ka zo ka yi sallan? Saboda wani lokacin a group group muna jin fatawoyi da dama. Kuma ya kamata a ce muna ƙoƙarin wayarwa mutane da kai. Saboda ita ta fito ta yi wannan bayani. To a gaskiya ni kaina na ji wannan bayani, amma dama na ce zan yi tambaya a kai.
Eh, akwai bayanin da ya nuna hakan nan, domin matuƙar cewa to ana so mu da kanmu mu ringa control duk lokacin. Kun ga mu mata a gaskiya muna da matsala, Allah da ya mana Muna da sakaci kan Allah ya mana afuwa, domin mu ma za mu ce muna da
Ko sakaci. Wato mu saka misali macen da ta san cewa mako guda take yi. Ya kamata yayin da ta shigo kwanakinta nan na bakwai ta dinga dubawa akai akai.
Akai akai.
Yawa.
Dubawa akai akai, kamar da ya ce in ta tashi ƙarfe 5 ta ga ya ɗauke, don bata shina ba, a'a kafin lokacin isha ya fita ya ɗauke, ko kuma a'a shigowar lokacin asubahin nan ne.
To ai mun san cewa mace ba za ta iya ta zauna tun bayan isha ba ta zaga ba har ta zo ta kwanta ba ta zaga ta bi tsarki har zaka za ta zo ta kwanta.
Eh to, ba za mu ari bakin mata mu ce Akwai waɗansu mata hakan nan, ke dai abin ana so mu ringa controlling lokutan sallan mu.
Ko da yake akwai wasu mata.
Kuma al'amarin jinin nan al'amari ne wato Allah subhanahu wa ta'ala ya turo mana mu mata, domin wajibi ne, fardu aini ne a kanmu mu karanci wa'annan hukunce-hukuncen komai abin nan. Idan muka duba muka koma littafi mai alari yanda ya kawo bayaninsa, shi ma ya kawo, kun ga a cikin bayanin mai alari yana cewa mai biki za ta zauna 60 yauman, amma da muka zo muna karanta hadisai wato Da sauran kuma mazhabobi, shi muka ga hadisin ya nuna cewa, na manta Ummu Salma ne ko Ummu waye take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙayyade wa mai jinin biki kwana 40.
Sabbin. 40.
In ya kai kwana 40,
Ce ko da tana ci gaba da gani ta yi wanka kawai
ta yi wanka ta yi sallah, ya zama istihada.
Bayan mai ahalari shi kuma ya ce kwana 60, wato bayan kwanaki 40 idan dai tana ci gaba ta yi kwana 10 kuma, sa'annan kuma yanzu shi ta iya ta yi wanka ta abin.
Ya ƙara da 60 To da muka zo muna karatun sauran littattafai da bayani da wa'annan abubuwa duka, shi muka ga cewa hadisin ɗin kwana 40 ne. Kuma muna jawo hankalinmu wani hukunci ne idan mace tana haila, waɗansu abubuwa ne ba ta yi.
Ya kamata ta yi.
Idan mace tana idan mace tana haila ba ta sallah, ba ta ɗaukan alkur'ani, ba ta shiga masallaci, sannan kuma ba za ta sadu mijinta ba.
Menene ya halarta ta yi, menene To game da mai neman ilimi ita kuma idan wato kamar misali tana tafiya makaranta ne, kamar yadda wani lokacin akwai Franco Arab da ake tafiya ana sukul kuma ana magana ana koyon kuma addinin musulunci a nan. To yaya kuma idan ya zama mata tilas ta riƙe wannan alkur'anin, ya za ta yi?
Eh to akwai bayanai da malamai suka yi da yawa a kai. Ni ma kan ne ta magana haka da na zo na ji wani fatawa da Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullah ya yi bayani akan shiga masallacin mai al'ada, matuƙar za ta saka wato za ta saka ƙunzugu ba zai yi abin nan ta zauna karatu ba, ko mai karantarwa za ta iya ɗaukan alkur'ani, kamar da mai alar yake ce ko juzu'i za ta iya karantarwa ta yi abin nan, amma ba za ta a lokacin da ta zo karantarwa za ta yi, amma An da wannan ba za ta ba za ta ɗauka ta yi tilawa na abin nan ba.
ba zai ɓata ko 60 ba dai. ɗauka ta yi karatu
To, Allahu a'alam. Bayanai dai na nan da yawa Da malamanmu suka yi bayani a kai.
Da yawa, gaskiya.
Amma ni a karan kaina ba wai na ƙi maganan malaman ba. Idan ina haila, ina taɓa Alkur'ani, wato bai permettre na
Kana ji ka yi abin da za ka yi sosai a To misali yanzu ita matar da yanzu wannan jini ya zama mata kamar cuta.
Eh, wato
Kuma ga yadda ake maganar cewa ba za ta iya taɓa Alkur'ani ba, ita kuma mai karanta Alkur'ani ce, kamar yadda aka ce duk musulmi bayan ya yi ɗan sallah ina iya ija Alkur'ani ya karanta. To yanzu ita wannan matar yaya za ta yi?
Za ta ja Kur'ani, za ta karanta kamar su addu'o'i, kamar su ayoyi, Su kulhuwa, su falaki, su nasi.
Saboda ya zama mata larura.
Amma dai kam malamai sun yi bayani a kai abin nan, ni ma kaina na yadda, amma ba wai abin nan ba, amma a karan kaina in na zo in na taɓa haka ina ban jin daɗi a jikina.
Taɓa sittin nan.
Allahu a'alam. Sai dai malamanmu da suke sauraron mu za su iya mana bayani.
To da fatan dai akwai wasu malaman da idan suke sauraron mu za su iya su ƙara mana ilimi akai, saboda a gaskiya akwai waɗannan matan da suke kuka game da wannan, cewa yanzu su abin ya same su, suna wato cikin jini ne a koda yaushe, su kuma suna so su yi karatun Alkur'ani, suna tsoron cewa kamar yadda ake faɗa duk wanda yake da jini a jikinsa ba zai iya ya taɓa Alkur'ani ba, sai dai kamar su juzu'i da sauransu. To da fatan dai wasu malaman suna sauraron mu kuma za su iya su wato kawo mana haske game da wannan abin nan. To kamar wacce ita take kamar wacce ita yanzu kamar
Wacce ta fara ko wacce ta
A'a, ita dai mai wannan jinin ɗin, kasancewa tana gidan aure, sa'annan kuma an yi maganar cewa babu saduwa tsakanin mace da miji da wato take cikin jini. To ita wannan ya riga ya zama mata na cuta, yaya za su yi da wato mai gidanta kenan?
Eh to, in na cuta ne, in ya ga zai iya tsumbulawa cikin jini, ba ce tsumbulawa.
An halarta haka.
In na Eh, na cuta kan ba zai ba wani namiji ba zai iya haƙuri ba.
Ba zai cutar da shi ba.
Eh to, in ya ga ba zai iya haƙuri ba, shi sa aka ce wa maza fa mu buɗe ƙofa su auri biyun nan. In kina fama da kunsurin ki da rashin lafiyan ki, wancan na nan kawai. In dai kam ya ga Eh to, domin kam zai iya ya shige ta matuƙar ba jinin haila ba ne.
Wato ita wannan an yarda ita kenan. Amma
Jinin haila ne haramun haramun, domin Allah ya ce fa'tazilun nisa'a fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, kada ku kusance su har sai sun yi wanka. Bi ma'ana sun yi tsarki. Idan da ce jinin ma zai ƙare, kada ya yi gaggawa ba ta yi wanka ba ya zo ya sadu da ita.
Nan da nan yanzu Saboda wani lokacin mutane suna da wannan matsalar, zaki ji tana tambaya tana da wato wankan haila a kanta, sai kuma ga wankan janaba.
Ita ma Eh, hadisin Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan tana haila sai ta saka wato abin da ya danganci daga ƙasan cibiyanta zuwa gwiwanta, tana sa abu ta lulluɓe shi, amma duk saman kan suna wasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan ne kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓawa har sai ta ƙare al'adanta. Kun ga kasancewa akwai hadisi da cewa Yahudawa da ya kasance idan matansu suna haila su koransu ma suke yi daga cikin gida, ba su cin abincinsu, ba su wato ba su kusantansu. Ba za ki yi girki ba, ba za ki ba wa mijinki ruwa ba, ba za ki taɓa wani abu daga gidan ɗin ba. Fita koranki ake ki fita gida sai kin gama al'adanki, kin yi wanka tukunna kike dawowa cikin gida.
Saboda sun ɗauka su ƙazanta ne.
Yawwa, sai musulunci ya zo ya ce ba haka ba ne yanda kuke tunawa, ai ƙazantan ba a hannunta yake ba, ba a fatanta yake ba, a gabanta yake zuba, kuma in ya zuba daidai lokacin da ya zuba ya tsaya shi kenan.
To yanzu kamar duk matan da muka san ta yi jini, kamar yadda ake maganar cewa akwai abubuwan da suka halatta a kanta da za ta iya ta yi da kuma waɗanda ba su halatta ba. To wanne ne suka halatta da za ta iya ta yi?
Wanda suka halatta kai shine su yin sallah, su yin azumi, Da saduwa, shiga masallaci, yin ɗawaf duka kin ga kamar idan
Wannan kan ba su halatta ba bayan dai tana haila.
In dai tana haila duka wa'annan sun halatta a gare ta. Idan kuma tana haila, su shiga masallaci, su karatun Alkur'ani, yin azumi duka bai halatta ba. Azumi shi bayan azumi ya ƙare sai ta rama. An samu wata mace Al-Mu'aza da ta zo ta tambayi Aisha, take cewa Aisha ma balan nisa, take cewa mene ma balul ha'id, me yasa masu haila yaqdina sawma wala yaqdina salat. Kinga tace shi tace mata Aisha me yasa mata suke rama azumi amma kuma ba me yasa?
su rama sallah,
Sai Aisha tace mata a haruriya ce anti, tace ke haruriya ce. A lokacin a zamanin Aisha, lokacin manzon Allah, akwai waɗansu waɗanda suke tsanantawa. Bayan kamar hadisin baya da nace Yahudawa suna koran mace daga gida daga abin to she suna tsanantawa. She Aisha ta tambaye ta tace mata ke haruriya ce? Sai matan din tace lastu bil haruriya, ni ba haruriya bace, walakin as'alu, amma ni ina tambaya ne. Aisha tace kana yusibuna zalika fa nu'maru bil qada'i saw wala nu'maru bil qada'i salat. Tace wannan ya kasance yana faruwa, ana umartar mu da biyan sallah da biyan azumi amma ba a umartar mu da yin sallah. Wannan rangwami ne da Allah subhanahu wata'ala yayi mana. Domin kamar da muka yi da farko cewa yanayin da mata suke shiga, watan tana haila ma ba ta magana. Watan tana haila zai ki ga yawan magana ma yana
wata kuma yauna cika mata ita ma baki.
Yauna cika mata ba ta abin nan
saboda tashin zuciya.
Wa'annan al'amura ya kamata mazaje ma su ringa lura da matansu wannan yanayi. Wata zaka ga lokacin da take haila zaka ga ma tana faɗa. Kaga taurin kai ma yayi yawa. Duka yana iya kasance wannan alamomi ne da ya kamata maza su gane mu. Allah ne ya yi mana wannan rangwame, ba za mu rama sallah ba. Amma yake cewa ba a shiga masallaci kuma ba a yin ɗawaf. Ba a yin ɗawaf. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ban halatta masallaci wa mai la uhi fa inni la uhillu al-masjid al-kha'ida wala junub, ban halatta wato shiga masallaci ga mai haila da mai janaba ba. Duka hukunci wajen shafan Alkur'ani da mai haila da mai janaba duka hukuncin su ɗaya. Hukuncin su ɗaya. Haka kuma idan haila ya ɗauke, mace tana iya yin taimama ta yi sallah matuƙar ba ruwa, ta yi sallah, amma kuma mijinta ya haƙuran ta samu ruwa ta yi wanka tukunna ya sadu da ita.
Masha Allah, ga wani ƙarin bayani saboda ba mamaki idan kuwa aka je wajen da babu ruwa namiji ya gaggawa.
Ana so she mace ta yi tsarki ma'i, wato tsarki na ruwa, ta yi wanka tukunna za ta sadu da mijinta. Kin ga yakan iya kasancewa kamar yanzu na sadu da miji, yanzu da na tashi zan je wanka, haka da zan yi shi na ga jinin haila ya zo. Kin ga ga wankan haila, ga wankan janaba, ga wankan haila. Waɗansu malamai suka ce za ki yi wankan janaba a wannan lokacin. To wankan janaba da kika yi, to kin wanku da janaba, amma kuma wannan wankan bai halatta miki yin sallah ba domin kina da al'ada. Kuma shi wankan dama ana yin shi domin ya halatta miki yin sallah. Waɗansu malamai suka ce o'o, ba za ta yi wankan ba sai ta gama hailanta, ta yi wanka ɗaya da niyya biyu ya wadatar da wancan. To Allahu a'alam, duk yana iya kasancewa haka.
Wato tana da janaba kuma ga hailan nan za ta iya ta haɗa wanka.
Niyya wanka ɗaya niyya biyu. In kuma ta yi wankan janaban ne ma, to bai dai halatta mata sallah ba tunda tana da janaba. Dole sai ta jira hailanta ya ƙare tukunna ta yi wanka tukunna ta yi sallah.
To masu kallo da sauraro dai kun ji yadda ake kwararo bayanai.
Muna
Mun tabbata cewa akwai mata waɗanda suke da tambayoyi da saboda a samu a wayar musu da kai. Kuma ban sani ba ko Adamu injiniya, saboda muna so mu yi wato maganar ita wannan baiwar Allah insha Allah Idan ka riga ka samu wannan bidiyo, mu yi magana ita wannan baiwar Allah da take buƙatar taimako. Ok, to babu damuwa insha Allah. Injiniya Adamu ya ce sai nan da ɗan anjima kaɗan. To za mu je mu saurari sauti insha Allah, idan da sautuka mu je ko akwai masu tambayoyi ma Malama Aisha kuma za ta amsa. Idan kuma akwai wasu malaman da wato suka ji irin wato fatawan da muka yi da kuma abubuwan da ba mu riga mun faɗa ba, idan suna da ƙarin bayani su ma suna iya wato su yawa su sako sautukansu saboda su yi mana ƙarin bayani.
Muna To muna sauraro, Malama Habiba bata samu zuwa ba.
Warahmatullahi Hausa Bakwai tauraro al'umma.
Alaikum.
Fata da kai zuwa gare ki nan Sadu, muna jinjina muku, muna biya ku sadaka, muna saurari wannan faɗakarwa ta musulunci da kuke tunatar da matanmu na ƙauyuka wanda ba su zo da birane gaba ɗaya baki ɗaya duniya. Gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryen ku, sai dai mu ce Allah ya kare mana ku, Allah ya kashe mu da imani tare mu da imani.
Amin.
Fata alkhairi. Mai magana na ƙone da kullum Rabi daga birnin 'Yan Gawa na jamhuriyar Nijar.
Masha Allah.
Ina gaida abokina Ali Ibrahim Kaura da ke nan birnin Kaduna da wannan na birnin Chad, shugaban matasa yake. Fata alkhairi zuwa gare ka alheri, Allah ya kai muku ku tashi lafiya ke da malamanki ko malama.
Amin.
Malama Aisha ta ji ko wacce to fata alkhairi dai zuwa gare ta.
Muna amsawa.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin amin.
Ƙara jinjina muku ƙwarai ƙwarai, fata alkhairi na ta assalamu
Amin amin. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Wasu bakwai nan da tsari na ƙara dawowa game da wai ina tambayar shi jinin biki da jinin haila wannan duka karatun su guda ne ko dai daban-daban da ake karatu? Fata alkhairi zuwa gare ku. Ina gaida Abdullahi Sa'adu da
Muna amsawa.
Da Mamma Awala Garba da Zakar Sadu da Mamman Shafi'u da Hadizatu Isa, Fatima Hassan, fata alkhairi zuwa gare ku.
Masu shirin abin duniyar mu suna amsawa, insha Allah zai isa musu.
Masu shirin duniyar mu yau. Insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam wa
Sabaku muna fatan kuna nan lafiya, ya aiki, ta Allah ƙara taimakawa. Kwanaki akwai bayanin da na ji an yi na shi ga na shi maganin kurba. To ina ce ba za a same shi a nan ba, to kuma sai na tambaya sai na samu. To amma ita mai ɗaki na tana da matsalan kamar rashin cin abinci. To shi ne nake so a man bayanin da me da me za ta haɗa wanda ya mata magani wanda za ta riƙa cin abinci. Da kuma kamar wurin matsalan haihuwa kuma da me da me za a haɗa da garin kulbaɗin wanda za a iya samun in Allah sa a dace a samu nasara. To ina so dai a ɗan ƙara mun bayani akan kuma shi fa'idan shi kulbaɗin nan ɗan magungunan da ya yi a taƙaice a ɗan mun su bayanin shi.
Malama Aisha, kin yi magana zancen hulba makon da ya gabata, inda kika yi magana cewa ana iya haɗa hulba da habbatus saudat da ko zuma ne ana iya ana lasa da sauransu, kuma akwai wanda ko ake mai kuma yana wanke mahaifa.
Na'am, masha Allah, barakallah. Hulba yana da amfani da yawa, wato yana magunguna da yawa, musamman ma matsalolin kamar matsalolin ciki. Yana maganin ma ulcer, yana maganin ma hawan jini, yana maganin ma amina. Ya sunan ɗaya?
Na
Diabetes.
Na kanto.
Yawa, na kanto. Duka suna magani. Kai dai menene matsalar mu? Matsalar mu idan an ce magani, mutum yana so sha yanzu magani yanzu. Kuma maganin mu na Na gargajiyan nan Yana ɗan ɗaukar lokaci.
Gargajiya. yana ɗan ɗaukar lokaci.
Idan an ce mutum ya sha, ba abin da zaki sha sati ɗaya bane ki ga yayi miki aiki. Ana so mafi ƙaranci ki yi kaman wata guda.
To ai ko na asibitin ma kana ɗaukan magani, saboda wani lokacin za ka ga an baka plaket ɗaya na wato comprime, za ki gani Ana ce maka ka ɗauki ɗaya, wani zai ɗauki wata guda kana sha.
Eh, wani yana ɗaukan wata.
zai ce maka Kamar na maganan cutar sanyin nan da muke yi. Wani lokaci idan kika je asibiti za a ce miki ki ɗauki magani kusan wata 3 kafin ki ga abin nan. To mu kuma muna da wato sauri da hanzari, muna so daga an ɗauka yanzu yanzu. Akwai wata baiwar Allah da ta taɓa kira na ta yi magana akan cewa maganin nonon da muka taɓa bayarwa a nan. Sai na ce mata ai an ba ta fatawa, ta ce ta sha wannan, ta sha wannan, ta sha wannan, bata gani ba. Na ce magani yana da kyau idan zaki san cewa magani ya miki aiki ki ɗauki kamar tsawon wata 3 kina amfani da magani zaki gani. To daga baya kuma sai ta kira ta ce a ta samu nasara saboda ta ci gaba kuma ta ga cewa abin ya yi
Masha Allah, shi hulba yana da amfani da yawa kamar yadda muka ce, domin akwai inda ake dafa shi a sha shi haka kamar shayi. Wanda yake fama da cutan ulcer idan zai sha, in ya dafa hulba, in zai sha sai ya ɗan sa ya sa nono a ciki, wato madara ko da na sashe na takardan nan. Idan ya sa a ciki sai ya sha shi kamar shayi. In shi mai shan shayi ne ma ya haƙuri ya bar.
To kamar shi wannan bawan Allah da yake tambaya na wanke mahaifa
na wanke mahaifa shine ya samu daga shi har matan su samu garin hulba da habbatu sauda. Idan suka haɗa shi suna iya haɗa shi da zuma. Idan suka haɗa shi da zuma, wannan ɗin suka tashi daga shi har ita da safe in sun tashi su ɗauki cokali guda na wannan haɗin da suka yi.
Cokali ƙaramin cokali ko dai babba?
Ƙaramin babban cokali su cika shi bayan sun haɗa zuma da habba a cikin kwalba guda ko a cikin kofi guda. Idan aka haɗa yanzu sai a auna zuma babban cokali sai a sa a cikin kofi, sai a zuba ruwan ɗumi a sha shi da safe kafin a ci abinci a sha shi, da yamma ma idan za a kwanta ya zama shine ƙarshen abincin da za a ci. Sa'annan kuma ana iya kuma tafasa shi haka, a tafasa shi ko da safe in sun tashi haka da ko da rana ita matan za a iya zamana an tafasa yana cikin abin nan thermos, sai ta ringa ɗiba da ɗumin shi tana sha, ya zama shine ruwan shanta. Shi ma mai gidan in yana so domin abin ya samu ya yi ƙarfi zai iya shi ma yana ita shi yana amfani da shi, ita ma tana amfani da shi. A duk lokacin da suke buƙatar ruwan sha ya zamana wannan za su sha kuma suna ci gaba da na zuma. Sannan kuma kamar da yamma haka suna iya ɗaukan garin hulba da garin habba shi ma su sha shi haka a cikin nono, musamman ma mu mata. Shi kanshi wannan yana ƙara wa mace ni'ima, yana ƙara mata sha'awa matuƙar za ta sa shi a nono ko kuma ta sha shi a abin nan a yawo. Bi ma'ana ta ɗauki cokali guda an haɗa habbatu sauda da hulba ta sa a wannan boîte a yaourt ɗin yogurt ta juya ta ringa shan shi da yamma.
Masha Allah, to da fatan dai ya gamsu, za mu ci gaba insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. An wuni lafiya?
Lafiya ƙalau.
Musa bakwai, da fatan kuna lafiya. Muna Wannan shirye-shirye naku.
Alhamdulillah.
Ni tambaya ta a nan zan ce, jinin biki ne, to yakan ɗauke, an ce adadin shi kwana 40, wasu sun ce 60. To kamar sati ɗaya ya ɗauke, to ka yi wanka ka koma ka yi wanka, sai ya ɗauke kamar kwana 2 still sai ya sake dawowa. To kwana 2 kwana 1 haka dai, to shi dai ka yi wanka ka koma ka yi wanka ka koma har dai ya ɗauke.
To irin wannan ana so mu ringa gwaji. Mu ringa gwaji domin kamar da muka yi bayani cewa shi yana kawo idan ya ɗauke akwai farin ruwa da yake fitowa, akwai kuma bushewa. Idan kika ga cewa bai fito ba yana ciki, za ki iya ki ɗauki auduga ki gwada, domin idan kika tura auduga kika gwada in jinin na nan jinin bai ɗauke ba kenan yana nan, in jinin ya ɗauke ba zai fito ba. Saboda haka mu ringa gwaji da auduga.
Kamar da ita wannan baiwar Allah take magana, na yi miki maganar cewa akwai wata wacce ta yi magana, ta ce tana gwadawa, ta ce bayan ta gwada kamar ya ɗauke, ta yi kamar kwana 2, yanzu sai ya sake dawowa. Bayan ta gwada ta ga cewa ba komai, kuma ta yi wanka har ta soma sallah, sai kwana 2 sai i sake dawowa.
Sai ta ci gaba, sai ta ɗauka akan hakan cewa ko al'adar ne ya sake dawowa. Ita wannan tana maganan jinin biki, amma ita wannan na al'ada ne. Sai ya sake kuma ya ƙare, sai ta sake dubawa kuma. Kai ta ce har sanda ta ƙara kwana guda saboda kar ta yi gaggawan wanka, sai ta ƙara kwana guda. Sai na ce mata da ta yi wankan ta yi sallah a wannan lokacin, domin idan kika riga kika gani cewa yayi fari, ya kamata a ce lokacin kin yi wanka kin yi sallah.
Akwai lokacin
To ta ce ai ta yi haka saboda wasan da yake mata, shine ta ce bari ta jinkirta ta gani ko idan ta bari zai iya ya dawo ko kuma ya yanke ne kwata-kwata.
Eh, kaman gwaji ana kina iya gwadawa ki ga ya ɗauke, in dai kika gwada alama yana bushe kuma kin gwada da auduga can ciki ya fito ba komai, zaki yi wanka ki sallah.
To yanzu kamar ita mai jinin biƙin.
Yanzu iko kan lissafi, shi lissafi kwanakin da ya ɗauke, ba kwanaki ki sa shi a kwanakin bushewa, kwanakin da ya dawo matuƙar bai kai kwana 15 ba in dai haila ne. Haka kuma shi ma al'ada jinin bikin matuƙar bai kai kwana 40 ba, in dai ya ɗauke kika yi gwaji kika ga cewa bai.
Yanzu jinin da ya dawo haila ne, ai ba na biki ba ne kuma. Ko dai?
Jinin da ya dawo na bikin ne matuƙar bai kai kwana 40 ba.
Na biƙin ne bai kai kwana 40 ba.
Idan kuma haila ne matuƙar bai kai kwana 15 ba. Wannan cikon ai akwai da yake cewa kana min tamamin nifas, ya kasance wato daga cikon jinin In ma na hailan ne haka ne, wato mu ringa irgawa.
Jinin biƙin da ya saura. Irgawa.
Ba yanayi yana kama na wani sa'in saboda ciye-ciyen abubuwan da muke ci ba mu shina ba, da kuma cewa wani sa'in a yanayin biki akwai abubuwan da ake ce in kina biki akwai abubuwan da ake ce ba a so ki ringa cin su.
Da da iyaye suke hahanawa, amma yanzu kuma ana dawa ana
Yawwa, da muna iyaye suna hanawa, sai yanzu ana dawa ana ci, shi sa wani sa'in al'adarmu yake birkice mana. Kuma yakan zo kwanakin da yake irga su, kwanan da ya bushe ya bushe, ba kwanakin haila ba ne, kwanan da matuƙar dawowansa da ɗaukewansa bai kai kwana 15 ba. Amma idan na biki ne ya kai kwana 40 ya zo ya kuma ya dawo, to wannan jinin al'adanki ne ya kuma dawowa, sai ki yi lissafi a jinin al'ada matuƙar ya kai kwana 40.
Dawowa.
A jinin biyan haila kuma matuƙar ya kai kwana 15 suka wani ne ya kuma dawowa.
Masha Allah.
Duk wa'annan abubuwa ne da ya kamata mu gane su.
Fatan 'yar uwa dai ta gamsu.
Allahu a'alam, Allah ya samu dace.
Amin, amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni ne Muhammadu Shazali Saminaka. Ina gaisuwa ga ainihin malamai da suke wa wannan program.
Muna amsawa, madalla.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Muna godiya da wannan ƙoƙari da kuke yi. Allah ya saka muku da alkhairi. Domin ana karuwa ƙwarai da gaske, matanmu na gida sun karuwa ƙwarai da gaske. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Barkanku da yau, muna godiya da wanga shiri. Da Allah ina son ƙarin bayani ne saman kan bambami da Hausa, ko kuma da Faransai bambami, wanda kun yi bayani shi. Allah ya ƙara ilimi, Allah ya ba da lada.
Ke kika riƙe sunan shi da Faransa.
To dai bambami yadda muke ji, ai ni ma ban sani ba, ni ban san wato da Faransa ba, amma dai na ji da dama wani lokacin idan muka shiga muna ji ana cewa faidon jika.
Ko da
Idan kuma muka ji faidon jika nan wani lokacin muna ji kamar dai maganan yaren ƙasa ne, yawwa.
Yaren
Ana kira faidon jika, duk idan kika je kasuwanni har kika ce dai faidon jika to za a baki.
A nan fa a Kamaru, domin yawwa.
A nan Kamaru, To Malama Habiba ta so ta zo da shi saboda kwanakin baya dai shi na ce makon da ya gabata ta zo da shi, amma kuma sai ba mu muka manta ba mu fito da shi ba.
Zai iya
Kuma yau nan kuma bata ji daɗi ba, bata samu ta zo ba, amma duk lokacin da ta samu lafiya insha Allah za a zo da wannan bambamin kuma za a nuna muku insha Allah.
Masha Allah.
Ah, masha Allah.
To kamar yadda mata da dama akan maganan wato haila muna samun ɗan cikas sosai. Wani lokacin za ki gani rashin tsafta na mace, za ki ga ta shiga cikin wato mutane tana bashi. Ya kamata a ce wato a jawa mata kai ko kuma na ce hankali game da yanayin da za ta yi tsafta lokacin da take haila. Mai ya kamata ta yi, yaya ya kamata ta yi canza wato abubuwan da ya kamata a ce tana tare wannan jini. Domin wata mace za ki tsince ta za ta saka wato ƙunzugun nan tun daga safe har izuwa yamma tana tare da wannan ƙunzugun.
Eh to, a gaskiya kam zama da ƙunzugu har zuwa abin nan yana kawo cuta, domin kamar da muka ce jinin haila ai yana da ƙarni. In ya jima a jikinki canja kala yake ya zama baƙi. Wani abu ne kuma daban zai yi miki ko zai paske wannan gurin guri ne da ake so a gyara shi a koda yaushe, a tsaftace shi, a ringa kula kada a daina barin ƙunzugun har ya kai wani abin nan. To yanzu ma ni na ga nan gaba kila za mu koma yanda ake dan da ake da kushkarin nan. Ya fi mana, domin yanzu muna samun ma matsala. Su menene kamfanonin da suke yin waɗannan shi napkin na mata suna sassaka mana proje a ciki wanda ba mu san kan shi ba ma.
Waɗannan abun sassaka, To amma ɗan jan hankali da wani lokacin ana samun kamar akwai wata baiwar Allah da muka ga cewa ta turo a cikin wa'annan abubuwan da ake saida cewa akwai wani lokacin abubuwa na fitowa a ciki.
Ai shi ne.
To amma mafi akasari ba wai mutanen ne ko na ce wa'annan kamfanonin ne suke wannan ba. So da dama akwai miyagun mutane waɗanda suke wato sarrafa miyagun ƙwayoyi da sauransu da suke ɗaukan wato abubuwa suke cuccusawa a cikin wa'annan abubuwa akan domin su samu hanyar fita da miyagun ƙwayoyinsu. Shine wani lokacin zaki gani an samu matsala ya shiga cikin kasuwa har ana saidawa wa mutane.
To da wannan kuma amma kuma al'amarin yana da ƙarfi don a ƙarshe kan mata na cucutuwa. Su ciwon mara, su abin nan duka, kuma she muka ga a yanzu ma matsalan ma yana kawo mana shi wannan abin ma yana kawo ƙazanta sosai, don ko yaranmu ne ba sa kulawa da wannan jinin ɗin. In aka sa shi ya daɗe, duk lokacin da mace ta ga dama sai ta iya cirewa. Kamar kush nan ne, watan ta sa wa ɗanta kush ɗaya tun safe har sai yamma, yaro zai yi ta yawo da shi ya cika masa.
A wannan ƙazamai ne wanda za ta bar kush ya ɗauki lokaci wacce za ta saka abin nan za ta saka napkin ta bari har abin nan ita kanta idan ta zauna ai za ta ji cewa jikinta yana bashi yana tashi, domin kamar da ake magana jinin haila mun san jikin mu duka mace Yawwa, an san cewa komai ya jinin haila yana wari.
Eh to, wanda ta bar wa yaro haka tana iya bara a jikinta ma haka. Eh to. In ya jima ɗoyi yake yi. Mu duka mata ne. Mu duka mata ne, don namiji ba zai yi miki bayanin abin nan haila kamar da ke yar uwanki mace take ji ba, zai ya kara ya zubo miki a karance duka. Yanzu da nace miki da ɗumi, ai ke ma kanki kin san yana da ɗumi. Ba za ki ce malam ya ɗumin yake ba, zai yi ɗan nauyi a gaban malam. A wani hadisi akwai wanda ta zo tana magana, annabi ya ce mata ta je ta yi tsarki da turare, ta rasa ta ringa abin nan. Aisha ne ta kira ta ta yi mata bayani tsakanin su mace da mace.
To yanzu kamar mace wacce take kamar da jini, misali ta je aikin haji, yanzu sai lokacin da ya kamata a ce ana ɗawaf, ita kuma gashi nan da jini a jikinta, to me ya kamata a ce za ta yi a wannan lokacin?
To ya zo a cikin hadisi daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam suka tafi haji da Aisha, ya zo ya samu Aisha ta kama kai, ta ce wara asa, ta sa ihu, ta ce wayyo kaina. Kukan da ta yi, annabi ya zo ya same ta, ya ce mata jini ne ya zo miki? Ta ce eh ya Rasulallah. Sai ya ce duk zaki duk aikin da mai haji yake yi, ɗawafi ne kawai ba za ki yi ba. In za ta yi dukkan aiki ta jira har kwanakin Hailanta ya ƙare, kamar za ta fi su Arfa, su Muzdalifa, su jifan shaiɗan da dai sauransu, ɗawafi ne kawai ba za ta yi ba. In ya ƙare sai ta zo ta yi ɗawafi.
To akwai wasu mata kuma da yanzu da yake wato ilimi ya wato ci gaba, sai muka ga cewa akwai wasu matan da suna tafiya asibiti su ɗau wani magani saboda a tsayar da haila, saboda domin a je aikin hajji ba tare da an samu matsala ba. Shin wannan ya halarta?
Eh, akwai malaman da suka ce ya halatta, akwai malaman da suka ce bai halatta ba. Domin Aisha, duk dai addini daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muke abin nan. Wanda ta ga za ta sha ta sha, falillahi alhamd, lafiyanta ne. Wacce kuma ta ga cewa ba za ta sha ba, duka ɗaya ne. Don ni kan a karan kaina ba zan sha ba, domin na ga da yawa waɗanda suka sha a ƙarshe abu ne da Allah ya sa a cikin mahaifa lokacin shi ya yi, shi kika zo kika tsare sa. Kuma in ya tashi dawowa ba zai dawo da wato yana dawowa da Yana dawowa da ƙarfi.
ƙarfi. Wato kamar ruwa ne da aka tsare mai hanya.
Yawwa.
Da yanzu ruwan ta yawa yake dawowa da ambaliya yawa.
Ya tashi dawowa, in aka buɗe masa wannan hanya Da ambaliya yake zuwa. Saboda haka mu mata abin da ya fi mana mu koma makaranta.
Saboda yau har Cikin watan azumi, saboda akwai mata waɗanda suke sha saboda kar su rama azumi.
mu yi karatu. Akwai domin kada su rama Azumi. Wannan dai duk ba daidai ba ne. Mu bi ɗabi'a, bi ma'ana yadda Allah ya halicce mu, Allah ne ya halicce mu haka, kuma ya ba mu, aka kawo mana rangwame wanda za mu bi, wato mu bi wannan dokokin ɗin shine fa ya fi mana. Allahu a'lam. Yanda dai wanda ta ga tana sha'awa ba ce abin nan don malamai da yawa sun yi rubutu a kai, waɗansu sun halatta, waɗansu kuma ba su halatta ba. Ni kan na fi so ki zauna yanda Allah ya halicce ki, domin waɗannan ne yanzu muka duba kusan mata suna cikin damuwa na al'adansu, waɗansu sun ƙara, musamman ma yanzu da aka zo mana da waɗansu abubuwa na yake faɗa ne tsare iyalin nan, planning familia, cewa abin nan da yawan mata sun sha wannan abin sun cutu.
Na
Wata in haila ya zo mata ya zama istihada, shi ta kusan wata 3 bata gane yadda al'adanta yake ba, duk an shishiga matsala. Kai dai mu dawo zuwa ga Allah, mu sani in ba da dalili ba kada ki je ma ki kuskura ki wani tazaran haihuwa wani waye, ki bari ki haifi abinki daidai da Allah subhanahu wa ta'ala ya
Kuma gashi malamai suna magana cewa ai tazaran haihuwan ba haramun ne ga mace
Ba haramun ba ne idan matuƙar kin yi ne domin lafiyanki. Kun ga muna conseiller domin saboda lafiyanki. Kin ga watan za ta yi ciki wahala, ga wahalan goyo, ga waye, wannan ne, wannan bai cika shekara 2 ba, wannan kuma ya zo shi ma duk cutarwa ne. Wato za ki gaji a jikinki. Za ki gaji, zai taɓa lafiyanki.
To me isa Tun da yake a yanzu ana maganar cewa akwai yanayin da mace za ta iya ta wato irga kwanakin hailanta. Bayan ta irga wa'yannan kwanakin hailanta inda za ta iya ta samu wato har ta san cewa a yanzu ga lokacin da zan iya na yi jima'i da miji, ga kwanakin da ba zan iya na yi jima'i da miji ba. Wato ana nuna mana cewa da iliminmu da kuma yanayin da za mu irga wannan jinin hailan za mu iya mu samu tazara yau za mu samu tazaran haihuwa mu da kanmu a cikin ba shi dai mun ɗauki wannan maganin ba.
Kamar da Turawa suke ce. Malama Maimuna, ban katse miki hanzari ba, kuma wannan zai iya ya kasance idan mijin ya fahimci matan shi ba. Idan mijin ya yadda ku bi wannan tsari daidai lokacin da kike, akwai lokacin da ake ce fecundity, daidai lokacin da mace take da ƙwai da za ta iya haihuwa. To in ta sadu da miji a wannan lokacin ɗin za ta ɗauki ciki. Idan kuma ta san daidai wannan lokacin ba ta so ta ɗauki ciki, tana iya ba za ta sadu da shi ba idan zai yi haƙuri. Ai ke zai iya, ke kin san lokacin kiki kuma shi kuma yana so. Halin kuma manzon Allah yake cewa dukkan sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan matan da mijinta ya nemi kusantar ta taki tana cikin fishin Allah.
Ta ƙaurace wa miji ya neme ta
Ai abin yana son antan ne.
Assalamu alaikum 'yan Hausa bakwai, na gaishe ku. Ya sunguloli?
Alhamdulillah.
To ni kuma tambaya ta na ce ba.
Tun da na fara ganin jini ban taɓa ganin a wata sau biyu ba. Amma tun da na haihu sau biyu yanzu. To na fara ganin sau biyu a wata. To ina son tambaye mene matsala na? To saboda ba na jin Hausa sosai. Sai Fulani ne ya fi yawa.
Mu ma ba
Na gaishe ku.
Yawwa.
Sannunku da aiki.
Ita ta ce wai tun da ta fara ganin al'ada tana ganin al'adanta wato Yawwa, sau ɗaya a wata, amma kuma tun da ta haihu, haihuwa na biyu kenan, al'amari ya canza, yanzu tana ganin sau biyu, ko da matsala.
Eh, sau ɗaya a wata.
To ai na ga kamar babu matsala cikin wannan lamarin.
Eh, in dai sau biyu yana Yanayi ne ya canja.
Yanayi ne dai kawai ya canza.
In kuma daidai a watan ɗin in ya kasance tsakanin ɗaukewan wancan da dawowan wancan bai kai kwana ko kama a ce a kwana 6 ko a kwana 7, wannan ne za mu ce miki ki je asibiti. Amma in ya kai kwana 10 ko kwana 13, 14, daidai ne. Sai dai in ya dame ki kina iya ki je ki ga ki je asibiti, ki je ki ga su gynecolog waɗanda suke da al'amuran mata, za su fi baki bayani sosai. Allahu a'alam, Allah ya ƙara lafiya.
Masha Allah. Amin amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lafiya lau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ga wannan haka tsaye muna kallon ku, muna sauraron ku kuma muna ƙaruwa da abin da kuke yi.
Masha Allah.
Wannan jan hankalin yana mana daɗi. Allah ƙara fahimi.
Amin amin, mun gode.
Allah sa mu kuma mata mu gane.
Amin amin.
Assalamu alaikum.
Wa
Wa alaikum salam.
Barkan ku da warhaka.
Barka.
Ina wunin ku?
Lafiya lau.
Gajiya, ya aiki?
Alhamdulillah.
Ina muku fatan alheri, muna jin daɗin shirye-shirye da kuke mana. Sunana Fatima daga Najeriya, ina Yobe.
Ta sannu Fatima.
Muna gaida ke.
Don Allah malama a taimaka min da magani, idan mijina ya kusance ni wani farin ruwa ne yake fita a gabana. Don Allah ina so a taimaka min da magani. Ku tashi lafiya. Kuma bayan wannan malama, yau aurena da shi ya kai kusan wata 5, amma babu wani ƙaruwa da muka samu.
Ai kin yi sauri
Ban san ko dalilin matsalar ba ne, ban sani ba.
Yadda kin sauri.
A taimaka min da magani.
To, ita wannan baiwar Allah ta ce idan ana saduwa wani farin ruwa ina fitowa.
To, daman ana saduwa wannan farin ruwan ɗin dole ne, kina nan yarinya tukunna, yanzu kika fara ɗin nan, Allah ya ƙara haƙuri, Allah ya kawo kuma zuri'a ɗayyiba.
Ta yi haƙuri
Farin ruwan ɗin ba abin nan ba ne, kila maniyyi ne da baki gane dawan garin ɗin ba. In ya fito haka ya zamana kina da tawul a kusa wanda za ki share kafin ki je ki wanka.
Eh to Akwai wata kuma yadda take faɗan cewa ainihi wato wannan farin ruwan zaki gan shi ne wato kaman ƙullu a yayin da wato ake saduwa. Wani ba ma a jikinta ma take ganin ba ai. A jikin miji ne take gani yake fitowa kaman ƙullu. To sai na ce wasu suna da ruwa ne sosai a jikinsu da kuma yawa in dai ba wai yana wari ba kam.
Dama wannan ruwan lokacin da ake saduwa Kaman dama ƙarnin shi kaman ruwan ƙwai ne ai. Maniyyi ne yake fitowa farin ruwa. Kin san za mu ce yarinya ce domin ta ce mana watan ta 5 kenan da aure. Kin ga yarinya ce, muna addu'a.
Kuma kar ki ce Kar ki yi garaje da cewa baki riga kin samu haihuwa ko kina kyautata zaton cewa ko kuma muna na zaton cewa wannan ne yake sakawa ba ki samu ƙaruwa ba shi bane.
Ba shi bane. Allah ya ba ku zuri'a ɗayyiba, in lokaci yayi zai yi, in kuma kuka ga ba abin nan sai dai ku je asibiti.
Lokaci ne dai bai
Don su suka za su duba, za a duba a gani.
Insha Allah.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Daga nan Gombe, Najeriya.
Masha Allah.
Ni kuma matsala ta ɗumi ne bani da shi. Wani magani za a ban ban da ɗumi?
Ba ta da me?
Malama Khadija ko? Ta ce wai ba ta da ɗumi, ya ta san ba ta da ɗumi? Mai gida ne ya ce mata ba ta da ɗumi. To ko tana yawan zama a dandarin ƙasa ko kuma ba ta tsarki da ruwan ɗumi. Amma ai ya za a yi mutum a cikin jikin shi kuma bayi da ɗumi?
Shi ne fa. Saboda haka dai a gyara kai, a dinga tsarki da ruwan ɗumi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kuna lafiya?
Lafiya, alhamdulillah.
Muna jin daɗin shirye-shiryen ku.
Muna godewa.
Basira.
Amin.
Ni tambaya ta a nan shi ne, al'ada ta nakan yi wata 3, 4 har sama da haka nan bai zo ba. Kuma idan ya zo sai ya zo min da ciwon mara
mai tsanani.
Tsanani. To ban san ko da Allah akwai maganin da za a taimaka min da shi na in dinga ganin shi kamar duk wata hakan ga. Sai yakan yi kwana 10, yakan yi kwana 10 bai tsaya ba.
Za ta yi wata 3 bata gani ba.
To kamar
To ban san shi ɗin ma wani abu ne na cuta ba ko kuma. Na gode, a tashi lafiya. Allah ƙara basira.
Amin, amin. To wannan za mu iya ce eh akwai mata sun kasu kashi-kashi, akwai waɗanda za su iya gani sau ɗaya a wata su yi, wato al'adansu zai iya kasance ma ko sau 3 ko sau 4 A shekara.
a shekara.
Zai iya kasance hakan nan.
To amma dai idan tana da ɗan shakku haka ta je asibiti ta yi ƙoƙari ta duba lafiyar
jikinta. Shi ne ta je asibiti domin ta ce idan ya zo yana kwana 10. Ta je asibiti
Don sa'in cutar sanyi ma na iya canza
yana iya canja abin nan al'ada, kuma mahaifa kuma yana da zurfi da yawa. Shawaran da zamu baki ‘yar uwa shine ki je asibiti.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Malama, ina
Wa alaikum salam.
Mace za ta yi ba ta ga hailarta ba wata guda. To yanzu da ta tayi likita an kai mata wancan abu da aka yi na Na ganin mutum yana ciki ko bai da ciki.
Test.
An ka ta tayi likita. Ta yi ta tayi likita an kai mata. An ka ce tana da ciki. To cikin watan nan da ya kama 3 ga wata ta tai. To kwana 3 ta ƙara kenan 6 ga wata sai ta ga jini ya taho mata.
Eh to in ta tafi dakta, likitoci sun ce tana da ciki sannan jini ya dawo, wannan yana nuna cewa cikin ya fita kenan, kamar ta yi ɓari, domin ana yin ɓarin wata guda ko kuma
Ko kuma ta koma asibitin a sake yi, saboda kamar ɗazu mun yi maganar cewa akwai mata waɗanda suna al'ada kuma suna da ciki. Ya kamata a ce ta koma ta sake wannan wato binciken a gani ko ɗan ya saura a cikin cikin ko kuma ya fita daga mahaifa.
Haka ne, ta je asibiti. Allah ya taimako, Allahu a'lam.
Assalamu alaikum malama.
Wa alaikum salam.
Ni ma ni na dawo ina da tambaya.
To muna sauraron ki.
Malama, ina kamar ni kuma nawa. Na ji wani jawabi da kuka yi, na ga kamar shigen da wani da ni ma gaskiya hankali na a tashi, in je nan, in je nan, in je wani likita, in je wani likita, na kasa zama wuri guda malama.
To.
Ni kuma nawa problem ne lokacin ni sha'awa ce, ina da sha'awa ne amma ba ruwan da yake fitowa daga jikina malama. Amma har yanzu ni ma armena kamar sabo ne. Armena sabo ne amma babu ruwa. Kwata-kwata ba ni da ruwa amma babu abin da ban na yi na gyara malama, ina gyara kaina da ƙafa amma ruwan nan dai har yanzu ni dai ban gan shi ba. Sai dai wani mai mai da nake gani. Wani mai mai na kwamfujimi an sha rubuta min a likita, na sha malama shiru ban ga komai ba har yanzu.
Dan sha'awa ina sha'awa gaskiya, amma babu abin da yake wucewa, kuma da zarar ma namijin mu muka sadu da shi, nashi ruwan shi yake hutawa. In ya zuba min he nashin ya fita ma kwata-kwata, bai ya zama a cikin jikina, kuma ni dama ni ba mu taɓa ganin nawa ba da namiji.
Nashin bai zama kuma cikin jikin.
Ban gaji da wasa malama, amma ni ruwa bai hutawa da jikina har ya kai ga mun sadu ma babu ruwan da yake hutawa na ruwa da jikina.
To wannan
Ni nake so in sani, nake so a taimaka min a gaya min ko wata problem ɗin ce. Na gode, a tashi lafiya.
Ni da zan yi mata tambaya guda.
To, take mata.
Ni da zan yi wa ita wannan baiwar Allah tambaya guda. Saboda idan kamar yadda take cewa kuma suna saduwa da mijinta, amma kuma tana ce babu wani ruwan da yake fitowa daga jikinta. Yawwa, tambayar da nake mata, saboda har idan dai wato ana saduwa kuma babu wannan ruwa, ai za ki ga cewa za ta ji ciwo ko? Za ta ji ciwo saboda tana bushe.
Haka.
To kuma da tana jin ciwon, da za ta yi mana bayanin cewa tana jin ciwo kuma ba ta jin ciwo. To ita ainihi ina so in ja wa wasu matan kunne, ba yadda maniyin namiji ke fitowa haka kuma za ku ga naku ba fa. Ba haka ba ne, domin wataƙila tana so ta ga yadda
Masha Allah.
To dai ba haka ba ne.
To,
Ba za ki gani kamar yadda namiji ke fita tak tak nan kina jira ke ma ki ga naki haka yake fita, ba haka ba ne.
Bugowa ba.
Eh, ba haka
Ba haka na mata yake ba, 'yar uwa kan ba haka ba ne. Ba haka ba ne, don kika ce za ki jira wannan ba za ki gani ba, tunda dai kin ce kina sha'awa kina abin nan.
Don bayan da za a yi a ce mace ta yi sha'awa kamar yadda take faɗa kuma bata jiƙe ba. Yana da kamar wuya. To amma kuma ta ce ta je asibiti an bata wayansu mayuka.
Wa alaikum salam, muna amsawa. Masha Allah. Amin amin, tare da ku. Masha Allah.
Ina gaida ke.
To wannan dai kamar da muka yi miki bayanin haka ne, mace kam ruwanta bai bugowa kamar na namiji. Kina ji yana saukowa, wani sa'in zaki ji shi daga, mu ce daga mama. Wani sa'in zaki ji daga mama, domin a lokacin da ke naki ruwan yake fitowa kina jin shi ne daga mama. Bayan shi kuma miji kuma daga 'ya'yan marainansa ne. To Allahu a'lam. Magana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna ƙalau, ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Ina da tambaya.
To Allah sa mun shirya.
Jini da yake yanke a wata 2, 3 gani sai ya dawo, to shi kuma wannan me matsalar shi? Ina so ku bani bayani.
Eh, da farko kamar da muka yi magana, ki gane cewa ko jinin haila ne. Don ana so mace ta san yanayin jinin hailanta, a farkon wata take yi ko a ƙarshen wata take yi. Kuma mun ba da bayanin kalan yadda jinin haila yake. In kika gane yanayin da jininki yake zuwa, in wannan jinin ya wuce wannan kwanaki a farkon wata ko a tsakiyan wata, wannan ya zama jinin istihada kenan. Ya zama jinin ciwo, abin da za mu ce miki kawai ki je asibiti.
Kuma an faɗi kalar wannan jinin ciwon ɗin yadda wato
yanda yake fita. Amma idan mace ya zamana ta kasance da za ta yi haila yanzu a watan nan, idan ya ɗauke sai ta yi kuma wata 3 tukunna ta tukunna ta sake yin wani.
sake
In wannan yanayin jikinta ne, to ita haka Allah ya yi ta. Don mafi yawancin wa'annan matan ma ba a cika samun su haka ba, suna nan rason leka, amma dai suna a cikin mata. Don ni na taɓa ganin wata yarinya da aka kawo ta asibiti. Aka kawo ta asibiti aka ce ta kai shekara 18 ba ta al'ada, eh, ba ta ganin jini.
ganin
Yanzu aka ce likitoci za a duba ta a gani wani matsala ta samu. In ma na tsaga ne za a yi mata tsaga a duba ko tana da mahaifa ko ba ta da mahaifa.
To ai ba abin mamaki ba ne, saboda akwai waɗanda su ainihin su ma ba kwana, wato shekara 16 wani 18 ɗin waɗansu su suke ganin al'ada.
Eh,
domin wasu na jikinsu, wani jikinsu ne dai kawai haka Allah halicce su.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Daga Daga Najeriya.
Muna sauraro.
Ina miƙa gaisuwa ta gare ku.
Muna amsa.
Ina tambaya ne akan in mace ta samu haihuwa, ana cewa akwai wani ɗumin da yake fita daga cikinta, to meye maganin shi? Khadija ce daga Najeriya.
Ɗumi kuma? To.
Wane kalan abubuwa mutum ya kamata ya na amfani da shi
Wannan ya tafi da sauri.
Yadda dai a nan muka yi bayani, mace ce wacce dai kaman idan ta haihu ne, akwai biki ba da iyaye suke wa 'ya'ya. Mu a nan Kamaru, shi yasa a koda yaushe muke magana kamar bambami, ana wa yarinya wanka da bambami, kuma wani lokacin tana tsarki da bambami, saboda wato jikin mace ya buɗu, ana ƙoƙarin a cewa wato jikin ya dawo wato kamar daidai. Yawwa, shi yasa ake yi mata wanka da bambamin, wani lokacin kuma tana shan bambamin, saboda idan kowa ya san abin da ake kira antibiotic, wato bambami yana nan kaman wato antibiotic, shi yasa idan ta sha yana wanke na ciki, kuma idan ta yi tsarki da sauransu yana wato dausar da ciwon da yake gabanta insha Allah.
Kuma ana so mai jego ta ringa cin abinci mai gina jiki. Abinci mai gina jiki sosai yana ƙara lafiya. Su kaji, su kifi, su
da ƙafan saniya. Su tsiya, masha Allah.
Da tsarki da ruwan ɗumi.
Kar a yi wasa da shi.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai, ni da sake dawowa da
Alaikum
Ni ma sabon aure ce, kwata aure na wata 6 da yin shi. A wannan lokacin sa ina yawan ganin farin ruwa sosai yana zuba. Ina matsala ne haka?
Su sabon shiga, ku nemi tawul ku ringa ku sa a kusa da ku, in an yi wannan saduwar ku share, ku yi tsarki sosai. Ba matsala ba ne, ruwan da mijinki ya zuba miki ne yake fitowa. Dole dama idan ya shiga gare ki, in ba Allah subhanahu wa ta'ala, in ba wanda za a yi halitta ba ne, dole ke zai fito daga gare ki. In kuma wanda za a yi halitta ne, a ranar da za a yi halitta ma daga ke har shi ba kwa shina, ko ruwan ya fito ko bai fito ba, domin ya riga ya wuce cikin mahaifa ne. Allahu a'alam. Sababbin auren nan ku yi haƙuri, ku yawaita addu'a. Ku yawaita addu'a su rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Su rabbi hablana min ladunka zuriyatan tayyiba. To.
To, game da maganan tsarki, kasancewa ina so wato idan mace ta gama haila, saboda ba mu yi wannan magana ba, da kuma su jinin nan, domin ya kamata a ce idan mace ta gama haila akwai tsarkin da take da kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa mace za ta iya ta yi saboda ta gusar da ƙarni da warin da wato yake gabanta. Na ga su miski, ga su abun nan da ake
Hadisi ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, yana nuna wa mata cewa idan sun gama al'ada su yi tsarki da turare. Wani hadisi da Asma'u ta zo ya ce ki bi gurin da al'ada ya fito da turare. Ta tambayi manzon Allah ta yaya zan yi in bi wannan gurin ɗin da turare. Tana ta nacewa, tana ta tambaya, annabi na kau da kai. Da Aisha ta saurare su ta kofanta, ta kira wannan matan, ta nuna mata cewa ga abin da za ta yi amfani da shi, shine ta samu turaren miski ta sa a auduga ta yi ɗauke da shi. Saboda haka kamar da kuke gani a gabanmu, ga miski wanda muka zo da shi, haka yake a kwalin shi. Idan za ki gani a rubuce an saka miski tahara, wannan wanda aka yi shi daga ƙasan Makka ne. Haka yake zuwa a abin nan shi kamar da kuke gani, gashi nan haka yake zuwa. Amma idan mu muka saye shi yana zuwa da ƙananan kwalba, muna sawa haka domin kowace 'yar uwa a ƙaramin kuɗi kina iya samun naki. Don maza ma sun yi constate cewa wacce take amfani da turaren miski Ba daidai take da wanda ba ta amfani da shi ba. Domin da mace ta yi amfani da shi, idan ya shiga yana juyawa, yana shiga cikinta, yana juya mata mahaifa, warin da yake cikin mahaifan nan yana fita. Musamman ma suka yi saduwa da miji, miji yana jin gamsuwa, yana sa ta wato tana riƙe miji sosai. Sannan akwai wanda yake zuwa angam. Idan muka ce angam, yana zuwa ga baki ɗaya, ga turaren miskin ɗin, ga sabulu wanda aka yi shi na tsarki, sannan kuma ga creme wanda za ta ringa amfani da shi ta gurin wato saduwa sa'i-sa'i. Shi ma yana da amfani sosai. Yana nan angam a cikin wani ɗan farin kwali haka, gashi nan an rubuta Miski Tahara. An rubuta Miski Taharatul Asali, wanda yake zuwa daga ƙasan Misira. Saboda haka mu mata mu dawo mu ringa amfani da shi domin mu gamsar da mazajenmu, mu nisanci cuce-cucen waɗansu abubuwa wanda ba zai amfana mana ba, domin wannan miski yana da asali, ya zo a cikin hadisi. Sannan kuma muna iya amfani da ruwan lalle, shi ma a sa ɗan lalle kaɗan a cikin ruwa, a tafasa shi, a zauna a ciki ana wato ana tsarki da shi. Ana iya ɗan sa a ƙara ɗan kanumfari, amma ba da yawa ba. Kuma ba mu ce a cusa kanumfari a gaba ba, o'o, muna nufin a ɗauki ɗan kaɗan a saka a wannan ruwan ɗin. Saboda haka wa'annan musamman ma waɗanda suke can arewa, domin mu a nan mun fi amfani da bambami.
To, ya Kamar ganyen magarya da ake cewa ita.
Eh, ana amfani da ganyen magarya ma, ko waɗanda kuke can ana amfani da ganyen magarya, shi ma a niƙa shi, wato a daka.
Wannan cusawa ake yi shi.
Idan aka daka shi ma a saka a ruwa, a ɗauko kuma ɗaya, ya sunan ɗayan nan, gabaruwa, shi ma ba da yawa ba, ɗan kaɗan a saka a babban abin nan tukunya, a tafasa shi. In aka tafasa shi, shi ma a bar shi ya huce, a zauna a ciki a yi ta tsarki, a yi ta tsarki ɗan mintuna kaɗan, shi ma yana taimakawa sosai.
Saboda na saurari wasu matan suna maganar cewa ana iya a cusa ainihin ganyen magaryan yanzu a ɗan tura da auduga, wannan kuma ya yake?
Eh to, masu amfani da shi sun shina, amma ni kan ban taɓa amfani da shi ba. Wataƙila idan aka niƙa ganyen magaryan ya niƙu sosai aka sa.
Babu asali ne shi ganyen magarya.
Ganyen magarya kan yana da amfani sosai, amma ban taɓa amfani da shi ba. Kusan 'yan uwanmu nan na arewaci, abin da ya danganci Niger, Najeriya da sauransu, su za su iya ba mu labarin shi, don mu kanmu a yanzu ne ma muka san ganyen magaryan ɗin.
Amma a nan an fi dama amfani dai da kamar ganyen bambami da iyaye suka fi nuna mana.
Eh, shi iyayenmu suka fi nuna mana.
A yi amfani da shi ana tsarki da shi da sauransu.
Domin wannan wa'annan abubuwa shine wanda zai taimaka mana wurin gyara jiki. Kuma a gaskiya namijin ma da yake so matan shi ta samu gamsuwa, wallahi babana, ɗan uwana, kada ka ji kunya, ka zo ka sai wa matanka ka kai mata. In bata iya amfani da shi ba ma, ka nuna mata ko ka turo ta ma gurin mu mu gaya mata yadda ake amfani da shi. Domin wannan shi miski ba abin da zaki yi amfani da shi a ɓoye mijinki bai shina ba ne. In ya ƙare ma nuna masa kina son wannan, ya je ya sayo, ga abin da kike yi da shi.
Kuma akwai yadda dai ake amfani da shi, saboda da dama wasu cusawa suke har ciki.
Eh.
To
Akwai yanayin da ake amfani da shi. Idan muka duba, gashi nan an ɗan saka masa ɗan kara hakan nan.
ɗan baki bakin ne.
Eh, a ko da yaushe ma da yake yana nan zamu gan shi yana nan, shi kanshi fari sol ne haka kamar nono. Akwai wanda yake nan kamar ruwan kankara. To mu da akwai miski ja da muka ringa amfani da shi. Yanzu shi aka yi mana bayani cewa wannan ya fi samun wato abin nan, ya fi tasiri ta gurin jiki, kamar irin mai su ruƙiya da muke yi, jan miski ana shashafawa a jiki. Amma wannan kan mu kan mun yi amfani da shi, mun tabbatar da shi. Ba shi lallai ma kina al'ada ba, shi lallai kin gama al'ada ba. A wando da yake da akwai ɗan kara haka. So a wando haka, a protection slip, idan kika ɗauki ɗan guntu haka kina iya shafawa a wandonki. Wallahi ke kanki in kika tashi shirya wandonki kina jin gamsuwa sosai.
Saboda akwai wasu mata waɗanda suke da ruwa, domin ina ji mata da dama suna maganar cewa.
Ruwa ya yi min yawa, a'a, akwai mata waɗanda ainihin su suna da ruwa. Abin da Malama Aisha take faɗan nan, protect slip, wato mata ne suke amfani da wannan saboda wato kar wandon su ya jiƙe har ya zamo ina fito musu ta bayan zani, domin wani lokacin zaki ga akwai wata matar yawa yawa, akwai wata matan zaki gani idan har tana cikin mutane, idan ta tashi sai ki gani Bayan zaninta ya jiƙe.
Akwai perte blanche da yake fita bayan ta ya jiƙe.
To shi yasa wannan mata da dama suke amfani. Na san akwai wanda suka da protect slip.
Gaskiya yana jawo hankalin mata, 'yan uwana mata, da mu ringa amfani da turaren miski. Ba shi lallai wai ko kina da miji ba ma, ko baki da miji, ɗan guntun nan kika shafa a jikinki, wallahi kina jin ki a bushe, kina jin ki kuma tsaf tsaf tsaf, baki da wani Wani matsala.
matsala.
Saboda haka maza kuma da kuka gani, wallahi ku neman, kana so ka more, ka nema ka saya wa matanka. Wannan haka yana da tsada haka, amma muna ɗan sa shi a cikin ɗan kwalba haka domin abin nan.
Da wani lokacin maza suna maganar cewa idan a yayin jima'i haka, wani lokacin za su ji kaman bashi yana fitowa daga cikin mace. To wani lokaci in ta gama al'ada kuma bata samu an yi tsarki sosai ba, suna barin wato abin nan na daɗewa a jikinsu.
sosai,
To bayan kuma an gama, ya kamata a ce mace tana tsarki da ruwan ɗumi. Bayan ta yi tsarki da ruwan ɗumi kamar yadda muke magana, akwai abubuwa da dama da ya kamata a ce mata suna amfani da su, kamar wannan turaren miskin nan da mace ya kamata a ce ma tana da shi ma a gida. Ya kamata a ce mace tana da shi a gida.
Sosai, kada ki bari ma ya ƙare miki.
Yawwa, wani namiji ne ba zai so ya ji ƙanshi ba ne. Kowa na ko ke kanki kina so ki ji ƙanshi.
Gashi wannan yana cikin farin kwali, daga Misira ya zo, haka yake zuwa. Akwai daga ɗan guntun sabulu. Sabulun ɗin na tsarki ne, kika yi abin nan shi ma ki tsarki, ki ɗan lakuci kaɗan ki tsarki, kuma yana daɗewa, sai economic. Gashi kuma miskin shi shi ma yanda suka yi shi ga yanda yake shi ma yana yi Yana da kauri sosai, ɗan kaɗan, ɗan karan nan ba shi kin dumbula ba, ɗan dogon karan nan kika cire kika tura zai shiga, ko a wando.
Kuma yana da kauri sosai. Ko a wandon ki ma haka, kowa na da
Gashi nan yanda kuke gani, ɗan haka kika ɗiga shi zai shiga.
Ɗan
Kuma yana nan sai economic, yana ajiyuwa sosai.
Yana daɗewa.
Wannan cream kuma kamar masu samun matsala suke ce suna da zafi, suna samun zafi, suna abin nan, cream de temps en temps zaki iya amfani da shi. Ko kuma in miski ya ƙare ki amfani da cream, ko yau ki sa cream, wani kwana biyu ki saka miski.
Kuma yadda nake ji ana magana cewa ainihin shi wannan abin nan ana iya saka wato a tsakankanin cinyoyin nan.
Eh, gashi nan yanda kuka gani.
Saboda wani lokacin yana da Matsi matsin mata suna da matsala.
Gashi nan yana nan fari. yanda kuka gan shi, gashi nan ba wani abin nan, bai da wani zafi. Gashi nan na ɗan gwada a hannu ne domin ku gani, gashi nan yana nan fari. Ko a fili ma za ki ajiye, in mai gidan ya zo ma ya gani, shi kanshi bacci ya kama ki ya ga baki sa ba, zai iya ɗauka ya saka miki.
To, fatan alkhairi gare ta. Dukkanin da gaskiya.
Afwan, zai iya ɗauka ya saka miki domin yana son gamsuwa. Ba wani abin da yake da shi ba, ƙamshi ne.
Yana so ya ji ƙanshi
Gashi nan yanda kuke gani, masu neman samun gamsuwa da ni'ima da waye duka yana nan.
Masha Allah.
Gashi nan an saka a cikin a wannan, an sa creme miski tahara complain ne, an sa miski tahara original. Gashi nan a rubuce da Larabci, gashi nan a rubuce da boko. Saboda haka haka yake zuwa a ɗan kwali.
To, Allah ya sa matan sun ji kuma sun gamsu da irin abubuwan da aka kawo, saboda yana da yana da kyau.
Don masu neman ƙarin bayani, musamman ma waɗanda suke nan a nan Kamaru suna abin nan.
Lambar Malama Aisha za a sanya yanzu a ƙarƙashin akwatin TV ɗin, domin idan aka buƙaci kiranta za a kira ta kai tsaye idan ana buƙatar wannan miskin ɗahara ko na Masar ko kuma na ƙasar Saudiyya, duk dai yana nan.
Na san nan ba da MTN.
Malama Aisha tana nan, za ta iya ta baku, kuma abu ne wanda ba wai yana nan a ɓoye ba. Adamu injiniya, ko yanzu za mu je mu nuna ainihi ita wannan baiwar Allah da take buƙatar taimako saboda ɗiyarta da bata ji daɗi ba sosai, wato tana cikin wani hali da a gaskiya abin tausayi ne, kuma da suke buƙatar yawa ake buƙatar taimako.
Combien de millions ma suka
Ita za ta yi bayani da kanta domin bidiyon na nan da ta yi bayani sosai game da abin da ya samu ɗiyarta.
Cutanta ya soma a watan Fabrairu, cutanta ya soma ba mu sani ba, muna zazzaɓi zazzaɓi ne. Ba tashi farga tana da ciwon zuciya ba, wata 3 kenan da ciwon ta. Ina neman taimako da dukkan musulmi, mace da namiji, da duk wanda Allah ya bashi ƙarfi ya taimaka mana. An ce za a yi mata tsagan zuciya, an tambaye mu miliyan 4.5. Kuɗin tsaga ne kawai, ban da na magani. Ga Fatima nan, an ce tsaga za a yi mata.
Un petit bravo pour le mignon. Oui. Un petit
Lafiya kuma take buƙatar taimako. An tambayi miliyan 4 saboda ana so a fidda ita a ƙasar waje domin a yi ƙoƙari a yi mata wato tiyata. To tana buƙatar taimako ne. Lamba dai mun saka a ƙarƙashin akwatin TV ɗinku cewa za a iya a tuntuɓi mutane biyu, da Umaru Ɗanjuma da lambansa yake 699883758, sa'annan kuma da lambar Salihu Isa da lambarsa yake somawa daga 675508418. To duk dai waɗanda suke buƙatar su taimakawa ita wannan baiwar Allah da kuke gani ɗiyarta take cikin wani wato hali, abu ne wanda ina iya shiga gidan kowa, Allah ya kiyaye.
Amin.
Ita da wato wannan jarabta ne daga Ubangiji, Allah ya daɗa bata haƙuri ya bata dangana game da ita wannan ɗiyar, kuma Allah ya tada kafaɗanta. Duk dai waɗanda suke buƙatar cewa su taimaka mata, ga lamba dai a ƙarƙashin akwatin TV ɗinmu, za ku iya ku gani kuma ku ɗauka. Ko mutum yana nan daga ƙasar waje zai iya ya kama kawai, wato zai ƙara ne da yawa Adamu ya riga ya saka, insha Allah ku ƙara ne kawai da wannan, sannan za ku iya ku kira su kai tsaye. Idan ma kuna buƙatar ku taimaka ne, to za ku bi ta waɗannan hanyoyin saboda ku taimaka. Don Allah a taimaka mata, da girman Allah a taimaka mata, a tausaya mata. Ok, gara a tausaya mata. A nan ne dai wato muka kawo wato ƙarshen wannan shiri na Abu Namu Maganin A Kwaɓe Mu, sai wani mako idan Allah mai kowa mai komai ya so, za mu ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.